Wani shirme na titibiri.
No. For boldness, careful. Hadisai waɗanda suka hallakar da musamman arewacin Najeriya, ko mu ce wani ɓangare na Afirka, shine hadisan da suka ce wai ku yawaita ‘'ya'ya, ku ‘'ya'ya kwatsa-kwatsa, wai Annabi zai yi alfahari da ‘'ya'ya, wannan ‘'ya'yan da kuka haifa ranar tashin alkiyama. A'udhu billahi. Farko bari mu fara da Tarihul Khatib al-Baghdadi, hadisin da Jabir ya ruwaito, Jabir bin Abdullah ya ce ja'a rajulun, wani mutum ya zo ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ce inni faqirun, talauci ya min yawa. Shine hadisin da ake cewa wai in talauci ya ma yawa ka ƙara. Da ya ce inni faqirun, talauci ya ishe ni. Ba wai sai Annabi ya ce mishi tazawwaj, to kai aure. Ha, sun maja ba da zalik, da ya auren nan sai talauci ya ƙaru. Wai sai ya ƙara dawowa ya ce talaucin nan ya ƙara ƙaruwa. Fa ƙara inni faqirun, ya ce talauci ya ƙaru. Ƙara ya ce tazawwaj, ƙara wani auren. Sai ya ƙara zuwa ya ce talaucin da na ya aure ma ya ƙara ƙaruwa, ce ƙara ne. Ya ce haka za ila an tazawwajar rabi'a, wai haka ya ci gaba da yi sai da ya mata huɗu. Wannan hadisi ba yadda za a yi Annabi ya faɗi wannan magana, don wannan magana kwata-kwata ƙaryata Alƙur'ani ne ƙarshe. Annabi shi ya kawo mana Ƙur'ani, littafi ne mai tsari, amma wannan magana cewa wai in talauci ya yi maka yawa ƙara aure, wallahi babu abin da ya halakar da arewacin Najeriya da wani ɓangare na Afirka kamar wannan. Saboda wani mutum zai ce maka.
To assalamu alaikum yan uwa, kun ji abin da ya faɗa? To da na farko, yadda za ku gane shiriritarsa da shirmansa. Da zai fara magana sai ya ce wai Annabi ya ce a yi aure a haifi ‘ya'ya kwatsa-kwatsa. Amma a hadisin kwata-kwata babu magana haihuwa. Magana aure kawai aka ce. Hadisin ya ce mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, talauci ya dame shi, sai ya ce kai aure, ya sake zuwa kai aure, ya sake zuwa ya ce kai aure, har ta huɗu. Ba maganar haihuwa ba ce, hadisin babu maganar haihuwa kwata-kwata a cikinsa. Da farko shi wannan hadisi yana cikin Tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi, ruwayar Jabiru dan Abdullahi al-Ansari, ya ce ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallama yashkul faqa, wani mutum ya zo wajen Annabi yana koka masa talauci, fa amarahu ay yatazawwaja, sai Annabi ya ce yayi aure, wa huwa aqrabu shay'in ila ma zakartu. To maganar kamar yadda mai ruwa yake cewa ta yi kusa da abin da na faɗa, ma'ana yayi ta faɗa, yayi ta faɗa har aka kai matsayin mata huɗu. To wannan hadisi a wajen malaman musulunci bai tabbata ba. Imamu Zahabi a cikin Mizanul I'tidal fi Naqdir Rijal da Ibn Hajar a cikin Lisanul Mizan suka ce hadisin a sanadinsa akwai mutumin da ake kira da Ibrahim ibn al-Munzir. Al-Hafiz Abu Hatim Razi ya ce laisa bi shay, shi wannan Ibrahim ibn al-Munzir bayi da wata kima ta a karɓi hadisinsa. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban al-Busti ya ce la yajuzu an yuhtajja bihi, ba a kafa hujja da shi. Kun fahimci wannan? Shin titibiri bai san cewa hadisin ba magana yake akan haihuwa ba, akan aure yake, ya cakuɗa maganar biyu, ko ya sani? Ya sani. Amma me yasa yi? Saboda ajanda ce ta arna rage yawan musulmai. Yawanmu yana tsoratar da su, ba sa son yawanmu. Kuma akwai hadisai ingatattu da Annabi ya ce ku yi yawa, zan yi alfahari da yawanku. To wancan hadisan yake so ya rushe, sai ya biyo wannan. Da gangan ya haɗa hanyar guda biyu, saboda ajanda ce ta arna a kanmu, ya za a rage yawanmu. Tabbas ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathiru bikumul umama yawmal qiyamah. Ku auri matan da kuke so suke son ku, zan yi alfahari da yawan ku a ranar tashin alkiyama, kuma masu haihuwa. To mu lura da kyau, manzo Allah ya kwadaitar da mu mu aure dan mu haihu, amma bai ce ba mu haihu kar mu tarbiyya. Haihuwa ko nawa ce, in dai zaka kula da 'ya'yanka kai musu tarbiyya, madalla da ita. Amma su waɗanda yau suke so su rage yawan mu, so suke su sa mana tunanin ƙin haihuwar, su nuna mana matsalolin talauci, matsalolin kaza, kuma ƙarya suke yi.
In ba ku manta ba, na taɓa ba ku labarin wani attajiri ɗan Kano ne, yana hulɗa da wani mutumin kudu, ba sai na kama sunan ƙabilar ba. Suna hulɗa na manyan kuɗi na kasuwanci. Ya ce amma bai taɓa ganinsa ba, bai taɓa ganinsa ba. Sai aka zo za a yi bikin yarinyar shi wancan mutumin kuɗin, sai ya gayyace shi. Ya ce wallahi da ya je a taron su an zo biki, ana gabatar da manyan baƙi da suka zo, aka zo kansa aka ce ai daga Kano yake, ɗan arewa. Ya ce baka ga kamar a cinye shi. Ya ce to wani fasto cikin wanda suka zo wajen da ya tashi yake magana, yana yi da turanci, ya ce malam, wasu daga cikin maganganun idan ba sa so in ji sai su canja yare. Ya ce kasan cikin abin da yake faɗa yana wa amarya da ango jan kunne, ku dage ku haihu, yawan da mutanen arewa suka fi mu da shi suke danne mu da shi, wannan shine takaicinmu. To da haka duk wanda zai zo da da'awar ya yaƙi haihuwa a cikinmu, ba wai maganar tarbiyya ba, maganar tarbiyya wannan kullum a cikinta muke, amma ka yaƙi haihuwa a cikinmu, to waccan ajanda ce ta maƙiyanmu ta arna ake so a kafa a cikinmu. Saboda suna kashe mu don su rage yawanmu, suna ba mu guba, mun sani ba mu sani ba, muna ci a abinci, muna ci a magani, har yanzu burinsu ya ƙi cika a kanmu. Da haka al'ummar musu yi hattara, ba wai bai sani ba, da gangan ya haɗa hanya ya yaƙi maganar haihuwa wanda ba ita hadisin fa ba, kwata-kwata hadisin ba maganar haihuwa, wanda mun sani aure daban haihuwa daban. Nawa ne ma'auratan da ba su da 'ya'ya ne ma suke yi? Amma sai ce haihuwa kwatsa-kwatsa, kuma sai ce arewacin Najeriya, saboda ita ce ajandarsa. Arewacin Najeriya ita ce ajandarsa. Me yasa ba za ka yi maganar haihuwa a Lagos ba? Ba sa haihuwa? Me yasa ba za ka yi maganar haihuwa a Aba ba, haihuwa a Port Harcourt ba? Ba sa haihuwa? Amma haihuwa a arewacin Najeriya ita ce ajandarsa. Abin da muke faɗa muku kullum, ajandar arna yake bi. Allah yana matsar bakinsa lokaci-lokaci yana fitowa. To sannan mu aje wannan, ba ya ce shi da Ƙur'ani yake aiki ba, Ƙur'ani kaɗai yadda. To idan wannan hadisin ne wanda mu a wajenmu bai inganta ba, hadisin yana daidai da aya a cikin Alƙur'ani. A cikin suratul Nuri Ubangiji ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Allah ya ce ku haɗa 'yan matan cikin ku aure da zawarawa da nagartattun bayinku, sai ya ce in talakawa ne ma zan ba su wadata. Ashe kenan ana yin aure don a samu me? Wadata. Malaman musulunci duk sun faɗi wannan. Aure sababi ne na samun arziki, amma ba a ce ba kana talaka ka ƙara aure, wannan shine bai tabbata ba. Amma da yawan mutanen da suke talakawa suka yi aure, Allah ya ba su me? Wadata. Shi yasa kuskure ne a hana mutum aure dan ba shi da mai kuɗi, in dai yana da sana'a, wanda mun san akwai bambanci biyu, akwai bambanci da ina da kuɗi da kuma ina da sana'a, sannan kuma bani da kuɗi kuma bani da sana'a. To mara kuɗi ana ba shi aure, mai kuɗi ana ba shi aure, amma mara sana'a shine ba a ba shi aure. Domin akwai sahabin da ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo ta ce ya ma'aikin Allah, ina son ka ka aure ni. Annabi ya kalle ta ya ga bata masa ba. Wani sahabi ya tashi ya ce ba ni ita in kai baka so, aura mun. Sai Annabi ya ce kana da sadaki? Ya ce ba ni da komai sai wannan rigar tawa. Sai Annabi ya ce je ka ka nemo wani abu banda wannan. Ya je ya nemo ya nemo, bai samu abin da zai bata sadaki ba, amma yana da sana'a. Da aka bincika aka rasa komai, sai Annabi ya ce me ka haddace na Qur'ani? Sai ya ce kaza. Ya ce je ka ka koya mata, shine sadaki. Malamai suka ce me sana'a ana ba shi aure saboda me nema ne. Bahaushe kuma ya ce me nema yana tare da samu. Amma mutumin da bai da sana'a to ba a ba shi aure. To da haka wannan ha'inci na wannan mutum a fili yake. In ma ka ce kai Qur'ani ka dogara da shi, to Qur'ani ya ce ayi aure za a samu kuɗi. Eh yakunu fuqara'a. Gashi kaga ƙarya ne, ko dai bai fahimci Qur'anin ba, ko kuma munafurci da mugun hali da waccan muguwar ajanda ta makiyanmu da yake wa aiki ita ce ta bayyana ana. Kar ka ɗauka cewa maganar da yake irin maganar da zaka ji sauran malamai suna yi ne na zaburar da iyaye cewa su rinka tarbiyyar 'ya'ya, ba wannan ba ne. Ba wani nassi na shari'a da ya hana haihuwa, bal ma sai dai zaburarwa a yi me a haihu, amma a yi me a yi tarbiyya. Amma Qur'ani ne fa ya ce wala taqtulu auladakum min imla wala taqtulu auladakum khashyata imla. Kar ku kashe ƴaƴanku dan tsoron talauci, kar ku kashe ƴaƴanku dan talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, nahnu narzuquhum wa iyyakum, inna qatlahum kana khita'an kabira.
Da haka abin da yake akwai, ya uwa masu albarka, mu sani musulunci ya yi umarni da a yi aure, kuma in za ka yi auren ma ka tabbatar bisa ga kyakkyawan zato matar da za ka aura mai haihuwa ce. Ta yaya ake ganewa? Ka kalli uwarta, domin haihuwa ana gadatta. Idan mace tana haihuwa, to ana sa ran 'ya'yanta ma za su zama masu haihuwa. Amma idan ka haifi matar da ka auri matar da a wajen uwarta ita kadai aka haifa, to a mafi yawan zato ita kuma ita ma ba za ta haihu ba. An gane ko? To da haka malamai suka ce ana gane mai haihuwa ce ta hanyar kallon uwarta, amma zai iya yiwa kuma uwarta da ta haife ta ta mutu, a wajen haihuwarta ta mutu. To a nan suka ce sai a koma a kalli yan uwan uwar, domin duk wannan abu ne na ya galibi yana bin gado, yana bin jini. A koma a kalli dangin ubanta suna haihuwa, to wannan yake nuna ita ma a kyakkyawan zato za ta haihu. To shine manzo Allah ce tazawwajul wadudal waluda, ku auri macen da take son ku kuma wacce ake kyauta zaton za ta haihu. Saboda yawa mai albarka, yawa mai amfani, annabawa suna alfahari da yawa a ranar lahira. Domin ka gane gwargwadon yawan mabiyan annabi fa gwargwadon ladansa. Shi yasa annabin da ya kira mutane 10 suka amsa, ladansa a wajen Allah ba fa kamar annabin da ya kira mutane biyu ba ne. Tare da cewa duk annabi yana da lada, amma sukan ɗara junansu lada ta hanyar yawan mai mabiya. Yanzu idan muka ɗauka cewa ga wani annabi mabiyansa mutum 10,000 ne suka yi imani da shi, to duk sallar da suka yi sai an ba shi kamasho, saboda shi ya koya musu. Amma ga wani annabi mabiyansa 1,000 ne, yanzu wancan zai samu ladan mutum 10,000, shi kuma wannan ladan mutum nawa? 1,000. Ga wani annabin ma shi ba wanda ya bi shi, kaga shi bai da wannan ladan. To wannan shine hikimar. Shi yasa a hadisu shafa'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana za a zo da annabawa da mutanensu a gaban Ubangiji ranar alkiyama. Sai manzo Allah ya ce wa nabiyyun wa ma'ahu rajulani, wa nabiyyun wa ma'ahu rajulun wahid, wa nabiyyun wa laysa ma'ahu ahad. Wani annabin zai wuce ta gaban zatin Allah ranar alkiyama mutum biyu kadai suka yi imani da shi, wani annabin mutum ɗaya, wani annabin ma ba kowa, shi kadai zai wuce. Shine Allah ya ce fa kaifa iza jina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. To shine ana tsaka da haka manzo Allah ya ce sai in ga wani dandazon jama'a, duhuwar jama'a ta tunkaro filin alkiyama. Sai a ce mun wannan Musa ne da al'ummarsa. Yana nuna Musa ma ya samu yawan mabiya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan Musa ya wuce kawai sai in ga wata dandazon jama'ar da ta ninninka, sai a ce to ga taka nan. Manzo Allah ya ce sai in yi farin ciki, in yi murna, ma'ana na fi su yawan mabiya, na fi su kaza, na fi su kaza. Shine a wani hadisi ya ce wa arju an akuna aktharuhum tabi'an yawmal qiyama, ina sa ran zan ku dukkan annabawa yawan mabiya a ranar alkiyama. To wannan fa ake wa manzo Allah bakin ciki, wannan ake wa manzo Allah bakin ciki. Yanzu shi a haukarsa yana son mabiyansa su yawa, amma yanzu yana so ya rage mabiyan wa annabi, saboda mu ba mu da hankali. Kai yanzu so kake a tara maka mabiya, wannan shirman da baragadar da kake kana cewa ana samun karbuwa. To amma manzo Allah shi da ya zo da saƙon musulunci baka so nasa ya yadu, baka so nasa ya samu karbuwa. Da haka ya uwa masu albarka, mu hayayyafa mu yi wa ƴaƴanmu tarbiya. Ba wai annabi ba, kai kanka uban da ka haifi ƴaƴa da yawa kai musu tarbiya, darajar ka daban ce a lahira. Saboda gwargwadon tarbiyar gwargwadon ladan, gwargwadon tarbiyar gwargwadon ladan. Shi yasa zaka ga a ƙasa a da, yanzu ne ake razana 'yan arewacin Najeriya da yawan 'ya'ya, amma da ai alfahari ake da yawan 'ya'ya. Lokacin da iyayenmu da kakanninmu suna cikin tarbiyya da fitira ta addini, zaka ga in an zo unguwa wanda ya fi kowa yawan 'ya'ya shi ake wa mai unguwa, saboda shi ke da jama'a. Shi yasa sai ka ga sarakunanmu suna da mata har da ƙwarƙwarori. Me hikimar? A hayayyafa a samu zuri'a da yawa, saboda a hidimta wa al'umma kuma a samu bautar Allah Maɗaukakin sarki da yawaita ladan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To amma a wancan lokacin iyayenmu da suka hayayyafa sun tsare tarbiyya. Zaka ga mutum ya haifi ‘ya'ya 60, ‘ya'ya 70, ‘ya'ya 80, amma a ciki ba ɗan ganye ko ɗaya. Amma a yanzu ‘ya'yansa biyu, ɗaya ya zama ɗan ganye, ɗayan ma da bai zama ɗan ganyen ba baina baina, bai kuma kawo shi masallaci ba, baina baina wa kana baina zalika qawama, shi dai ba ɗan ganye ba, shi kuma ba mutumin kirki ba. To ba haka ake yi ba. A'a, duk yawan ƴaƴanka tsaya ka kula da tarbiyyarsu. Haka iyayenmu suka yi.
A dai ƙasar Hausa duk mutumin da ya kai shekara 60 ya ce maka wai a gidansu su biyu ne, babu wannan magana. Ko a gidansu matar babansa ɗaya ce, babu wannan magana. Shi yasa zaka ga a karin maganar Bahaushe akwai abubuwan da suke ta nuna koma baya na mai mata ɗaya, saboda asali bai san su ba. Mai mata ɗaya aminin gwauro, mai mata ɗaya baya limanci, mai mata ɗaya bai da amana, mai mata ɗaya ai ta faɗa. Saboda mu iyayenmu da kakanninmu ba su san wannan ba. Mata uku ne, mata huɗu ne, ‘ya'ya 60, ‘ya'ya 70, ‘ya'ya 80 masu albarka. To wannan wa'azin in na shirya kake so kai mana irin wannan za ka yi mana. Mu koma tarbiyyar addininmu da al'adanmu ta tarbiyyar ‘ya'yanmu, mu daina haifarsu muna zubarwa. To wannan kawai shi za ka yi mana. Amma ka ce mu daina haihuwa a lokacin da mutanen China suke alfahari da yawa, a lokacin da mutanen Indiya suke alfahari da yawa, a lokacin da mutanen Germany da ina ne suke koken ba su da yawa. Yanzu akwai ƙasashen Turawa da statistically aka gano in sun ci gaba a haka shekara 50 nan gaba sai dai a rufe ƙasashen, saboda an shigar musu da mummunan tunanin ƙayyade iyali. Yanzu duk tsofaffi ne ba a haihuwa, da haka generation ɗinsu ya kusa ya ƙare. Kuma da aka yi koronan nan ta ɗebi da yawa, tunda tsofaffi ne suka tafi, sun tafi ba su da baya. Da haka wallahi suna hasashen in aka ci gaba da haka to wata rana sai dai a rufe ƙasar, duk an mutu babu yaran da za su taso. China tun da aka yi yaƙin duniya na biyu aka gama ta gane albarkar yawa, sai da ta dawo duk mai 'ya'ya sama da biyu gwamnati ce take ɗaukar nauyinsu, saboda sa musu kwaɗayin me su haihuwa. Saboda sun ga yadda aka cutar da su, aka kashe su, rashin yawansu da kaza, suka ce to ba za a sake barin mu a baya ba. To lokacin da duniya take wannan tafiyar, wai muka dawo kana ji kuma banda rainin wayo, wai arewacin Najeriya ne kaɗai muke da yawa da Allah. Me yasa mu kaɗai kuka tsana ne? Saboda shine arzikin da kaɗai Allah ya bar mana. Duk komai da ka sani sun tacike mu, duk komai da ka sani sun kwashe mana, amma wannan yawan shi kaɗai ne. A je a ƙera kaya a Legas, a ƙera kaya a Port Harcourt, amma dole a kawo su Kano, saboda a nan ake da me consumers, ake da masu siya, ake da yawan al'umma. Wanda Shata ya ce yawan mutane shine kasuwa, ni ka raba ni da kayan rumfuna. Ba ƙoƙarin da Inyamurai ba su yi ba shekaru aru aru fa baya, ba wai yanzu ba, tun bayan yaƙin Inyamurai da suka gano da yawa muka fi su, ba ha maza ha matan da ba sa yi sai sun ga yawan mu yayi baya. Kasuwancin mu ya za a yi a nakasta shi, amma Allah ya yi mana wannan albarka ba mu santa ba. Albarkar kasuwanci, albarkar yawan al'umma, yawan al'umma. Akwai lokacin da Inyamurai suka fitar da wani tsari, suna ribatar 'yan kasuwanmu su ce ka zo jiha daga cikin jihohinsu kamar Port Harcourt, za a baka rumfar kasuwa kyauta da kaza da kaza, kawai don kasuwanci ya kafu. Amma Allah bai yadda ba, Allah bai yadda ba. Kanan dai, kanan dai, nan dai Allah yake so, arewan dai, arewan dai. Da haka al'umman mu sai hattara, mu koma mu haifi 'ya'ya, mu musu tarbiyya, alherin mu ne, lada za mu samu wajen tarbiyyarsu, wajen yawaita al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen tsokale idan makiya. Kuma ka lura da kyau, tsohon da ya yi tsawon rai da 'ya'ya da yawa da wanda bai haihu ba, in suka yi tsawon rai gatan su ɗaya ne? Gatan su ba ɗaya ba ne ba. Idan Allah ya maka tsawon rai kana da 'ya'ya 10, 20, 30, 40, 50, kowa jira yake ka ce ya kawo ɗauki. Wannan daga Abuja yana waya, ya baba ya tashi, wannan daga Ingila yana waya, ya baba ya tashi, wancan daga Dubai yana waya, ya mai gidan ya tashi, me kake so ne? Amma ɗanka ƙwaya ɗaya in aka yi wani haɗari ya riga ka mutuwa, shikenan ka zo a alakora ka koma. Yanzu akwai wani babban janar a sojojin Najeriya, janar ne yana nan da rai har yanzu bai rasu ba, matarsa ɗaya ɗansa ɗaya. Wallahi abin takaici, aka yi haɗari sai da ya gama janaral ɗin na soja ya ritaya, matar da ɗan suka yi tafiya suka yi haɗari suka mutu. Yanzu yana nan shi bai mutu ba, ya samu paralyze, wanda zai tura shi a keke babu, babu. Ai kaga wannan sakarci ne. Yanzu da shi da wanda bai zo ba me bambancin su? Wannan shine ta leko ta koma. Da haka dai ya ƴan uwa mu rinka ganewa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana a ƙarshen zamani za a yi masu kira a ƙofofin jahannama. Mutane suna kira da sunan addini amma halakar da al'umma suke yi, kaita suke su baro. Wallahi wannan ko shakka babu ɗaya ne daga ciki.
Du'atun ne ala abwabi jahannama. Duk mutumin da zai zo ya sa kafa ya shure duk wani abu da manzo Allah ya faɗa, wallahi ƙarya yake, kira yake zuwa ga ƙofar wutar jahannama. Kuma muna faɗa muna nanatawa, Allah ya riga ya gama mana wa'azi, Allah ya gama mana gata, alƙawari ne Allah ya ba wani maha'inci da zai ha'inci al'umma annabi sai Allah ya tona asirinsa. Ya rage al'ummar tabbi ko katta burwanta, amma shi Allah baya ha'inci, baya ha'inci. Yanzu kamar yadda nake faɗa, wa'azin arziki ne, wa'azin kirki ne, ba wanda suke jin daɗinsa sama da arna kuma na musulunci. Yanzu a cikin wayata ina da fastocin da suke zagin malaman musulunci suna yaba masa. To inda gaske ne, inda gaske ne, ba sai su shigo nasan ba, shi ya shiga nasu ba. Amma kaga haɗin baki ne, haɗin baki ne. Abin da suke faɗa, suna da wani group, ba Baban Chinedu ya faɗa ba, ya ce shi ba ruwansa da rabe-rarraben musulmi kamar yadda ya faɗa. Ya ce to amma shi yana da tambaya zuwa ga wannan mutumin. Kiristoci suna yaba masa, suna wai suna cewa ka ba su me akwai abin da yau kai musu ritaya mu ba su bishara, haka suke cewa wai tsarin su. Kun san abin da slogan ɗinsa, takensa shine wai zai malamai ritaya. To wai ritaya dole, su kuma sai su ce bishara dole. Bishara dole shine a mai da kai kirista, ma'ana shi ya sa maka shakku akan addinin su kuma su karɓe ka. Dillalin arna. To Allah ya tona maka asiri. Allah maɗaukakin sarki ka tseratar da al'ummar musulmi daga sharrin wannan mutum. In yana da rabon shirya, Allah ka shiryar da shi. Idan bai da rabon shirya, ya Allah, shi da ire-irensa yadda ka tafiyar da Marwa mai tatsi ne, Allah ka tafi mana da su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.